Nazarta Hausa Novels.
Shi ya mai da hankalin shi ga titin. A gajiye ya Faruk ya ce, "Ko me ya haɗa wannan traffic ɗin oho?" Bala direba ya ce, "Abun da mamaki, tun da aka gyara hanyar da wahala ka ga cunkoso haka." Idon ya Faruk still a waje ya ce, "Za a iya samun hakan, yanzu haka sai ka ga ƙila mota ɗaya ce ta mutu har ta tara mutane." Haka suka yi ta tattaunawa sama-sama, banda Ahmad da gaba ɗaya hankalin shi na ga wayar shi. Suna gab da round about ɗin da zai raba su da traffic ɗin suka ga cincirindon gungun mutane da jami'an tsaro da kuma 'yan Road safety. Carab Bala direba ya ce, "Jami'an tsaro ne suka kashe hanyar ashe." Kusan a tare ya Faruk da Ahmad suka kalli wajen. Ahmad da sai yanzu ya magantu ya ce, "Maybe wani kusan ne zai wuce." Bai gama rufe baki ba ya Faruk ya saki wani salati haɗe da faɗin, "Bala tsaya, kamar BMW ɗin Abba ƙarami." A kiɗime dukkansu suka mai da kallon su ga jikin bishiyar da motar ta daka, kusan kwatar motar ya ƙone. A firgice Bala ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ita ce yallaɓai." Ko gama daidaita fakin Bala bai yi ba suka fita. Tashin hankali kuru-kuru a fuskokinsu wanda shi zai tabbatar maka da wanda ke cikin zuciyoyinsu. Gaba ɗayansu kutsa suka yi har wajen motar da ka ganta ka san wanda ke ciki sun sha wahala. Gaban ya Faruk bai sake faɗuwa ba sai da ya ji wani mutum da ke gefe yana faɗin, "Ai wannan yarinyar kam ta tafi, jinin da ke fita a fuskarta ko shi zai tabbatar maka da ba lallai a ƙarasa asibiti da ita ba." Ɗayan ya ce, "Wallahi kuwa, abin kamar da gayya, ko in ce kamar da gangan ya maka gefenta da bishiya." Wani a cikinsu ya yi tsaki ya ce, "Tsautsayi fa bai wuce ranar shi malam, ka lura da kyau, in haɗari ya faru zai wahala ka ga ta side ɗin direba ya yi damage, sai dai ta ɗayan wajen." Bai tsaya jin ƙarshen ba ya dangane da wajen, inda hankali a tashe suka sake tabbatar da motar ce. Ganin ruɗewar da suka yi ne yasa da yawa a wajen suka gane akwai dangantaka a tsakani. Wani Road safety ne ke wa ya Faruk bayanin gani kamar shi ne bai kai sauran ruɗewa ba. Cike da tsananin tashin hankali ya Faruk ya ce, "Ba ni key ɗin motar Bala, ku mu je an kai su asibiti." Yanayin yadda ya Faruk ya ja motar sai da Bala direba ya yi da na sanin bashi makullin. Tsaf zaka ce ba a hayyacinsa yake jan motar ba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa Best Special Hospital da ke gab da wajen da abin ya faru. Direct emergency suka nufa, ga mamakin su kusan duk 'yan gidan suna wajen. Fuskar kowa ka kalla zaka ga tashin hankali. Wasu matan daga ciki kam ana kan shan kuka dan ba zan ce an gama ba. Ya Junaid aminin Abba ƙarami kuma yayan mama, baban Sakina, da shi da Uncle Kasim ne kawai masu ƙarfin zuciya a wajen, don su ne ke ta kaiwa da dawowa wajen ganin komi ya tafi daidai. Isowar su ya Faruk kenan bai kai ga magana ba aka gunguro gawar Sani direba. Tun kafin a kai ga karasawa asibitin rai yayi halin shi. Da sauri ya Faruk ya rintse idanun shi. Jin ihu mai haɗe da salati da mahaifiyar Sani ta saka. Hankalin shi bai sake tashi ba sai da ya ga kaf 'yan matan gidansu har da na ma'aura, amma bai ga Mumtaz ba. Ƙi kaf kwakwalwar shi ta dawo mishi da maganar mutanen ɗazu. Ai wannan yarinyar kam ta tafi, jinin da ke fita a fuskarta ban jin za su karasa asibiti da ita. A bayyane ya hau furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gaba ɗaya duhu na neman mamaye shi. Da sauri ya kai hannu ya dafa kafaɗar ya Tike da shi ne ya fi kusa da shi. Murya a sanye ya ce, "Insha Allah komai zai zo da sauƙi." Sai a sannan ya Faruk ya samu courage ɗin cewa, "Dawa dawa ne a cikin motar?" Cike da damuwa ya Tike ya ce, "Abba ƙarami, mama da Mumtaz, sai Sani direba." Shi kafin ma a ƙaraso da su rai yayi halin shi. Ƙanin baban Sani direba ya zo ya samu Abba babba ya ce, "Alhaji, za mu wuce da gawar Sani a samu a yi masa sutura." Cike da jimami Abba babba ya ce, "Ba komai, mu ma muna hanya yanzu insha Allah." A ambulance ɗin hospital ɗin aka ɗauke su bayan Uncle Abbas ya biya komi. Cike da ƙarfin hali anti ta ce wa mijinta, "Uncle Kasim, ya kamata wasu su bi su gaskiya." Gyaɗa kai yayi, tashin da zai yi kenan Dakta ya fito haɗe da ya fito Abba babba. Da sauri kuwa Abba babba ya tafi. Gaba ɗaya wajen kowa ya yi tsuru-tsuru suna jiran jin me zai ce. Ba ma kamar ya Faruk da Ahmad, gabansu ya fi na kowa dukan tara-tara. A daidai wannan gabar Khalid ya gama gajiya da kiran layin Mumtaz. Tun yana kira wani yana ɗauka har daga baya aka ce mishi wayar a kashe take. Mamaki sosai ya kama shi. Daga baya kawai dabarar kiran Sakina ya faɗo masa. Da hanzarinsa kuwa ya yi dialing number ɗin Sakina. Tana gab da tsinkewa ta ɗaga waya. Sama sama suka gaisa, ya saba mata wasa amma jin yadda take amsa shi ya sa ya basar shi ma. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce, "Mumtaz fa dan Allah, wayar ta bata shiga." Waiwaigawa Sakina ta yi gefe da gefenta. Tsam ta miƙe ganin Amal ta zubo mata na mujiya, ta matsa can gefe tukun ta ce, "Mumtaz sun yi accident a hanyar su ta dawowa daga airport, gaba ɗaya ma kamar sun mutu.
Dan yanzu aka fito da gawar direban. A kiɗime Khalid ya ce, "What? Sun mutu fa kika ce?" Kafin ta sake maimaitawa ta ji Amal ta bayanta ta ce, "Yaushe aka ce miki sun mutu?" Wuƙi-wuƙi ta yi da ido. Daga can kuma Khalid ya ishe ta da hargowar tambayar hospital ɗin da suke. Jin ana ta mata magana a waya ne ya sa Amal taɓe baki kafin ta ce, "Ki amsa shi kuma a rage zartar da hukunci kai tsaye ba tare da an ji daga tushe ba." Tana gama faɗin haka ta ja tsaki ta juya tana ci gaba da maganganun da ko ni ba jin su nake ba. Tas Khalid ya ji mai Amal ta ce, duk da ya shiga ruɗu shi ma, amma ya samu relief da jin me ta ce. Daga can ya sake cewa, "Please Sakina, wani hospital ne?" Fuska a ɗaure ta ce, "Beat Hospital." Ƙit ta kashe wayar ta haɗe da cije yatsunta na hannu. Cikin sassarfa Abba Babba ya fito daga wajen dakta, yana tafe yana saɓa malum malin, ya ƙaraso inda kowa ke tsaye cirko-cirko. Gyaran muryar shi da ta ɗan dishe yayi sannan ya ce, "Faruk, ku je a siya jini, ana buƙatar shi da gaggawa." Uncle Abbas ya ce, "Waye a cikinsu?" Abba ya ce, "Mumtaz." Tsulum ya Faruk ya ce, "Jini na yana mata Abba, ba sai an siya ba." Daga can gefe Umma Babba na ta aiko mishi da harara, duk da ya lura hakan bai hana shi basarwa ba, ya bi bayan nurse ɗin da suka fito tare da Abba Babba. Ya Faruk suna tafiya Abba Babba ya ce, "Wasu a cikin ku ku ragu a je wajen jana'izar Sani, wasu sai su tsaya." Uncle Kasim ya ce, "Tun da dakta ya ce suna buƙatar hutu sosai, kamata ya a ce matan duka su koma gida, mu kuma har mun je mu dawo ba su farka ba nake tunanin." Ta gefen ido Abba Babba ya saci kallon kusan kowa kafin ya ce, "Hakan ya yi." Dukansu matan Abba ya ce su tashi su tafi. Cike da nutsuwa da sanin ya kamata Umma Karama ta matsa kusa da Abba Babba, sai da ta yi ƙasa da murya tukun ta ce, "Ya kamata a ce ko ni ko Hajiya Nabila, Umma Babba, wani ya tsaya a cikin mu fa." Kallon da shi ma yayi kafin ya ce, "Ba a buƙatar kowa, in ji likita, gara ma ku je gida a shirya abinci dan na san zuwa anjima hospital ɗin nan zai cika da jama'a." Umma Babba na daga gefe tana cika tana batsewa ganin yadda Umma Karama ke wani shishigewa kamar ita ce babba. Ya Maryam da ke kusa da Umma Babba ta ce, "Kalli mutuniyar Umma, ita ala dole so take ta ƙwaci matsayinki a idon kowa fa." Taɓe baki Umma Babba ta yi kafin ta ce, "Ai bata burge ni ba, kamata ya a ce ita ma ta kwanta sai a san ta ji ciwon nasu sosai. Amma wannan kwaɗi firin ba burge ni yake ba, shishshigi ba kwarjini." Amal da ke tsaye a gefe tana jin abin da mahaifiyarsu da kuma 'yan uwanta ke yi. Sosai takaici ya tokare ta a wuya, ba abin ta yi magana ba su hayayyaƙo mata. Rai a ɓace ta ce, "Yaya Sabira, tafiyar ko kuma zaman?" Dukkansu suka kalle ta cike da takaici. Umma Babba ta ce, "Ai fa Sabrina kin taɓo waɗanda tafi gani da mutunci a kanmu, bari mu yi kaffa kaffa kar mu ji duka daga sama." Gefe Amal ta sake yi bata ce komai ba, sai ma ƙara ƙyamar irin halayyarsu da ta. Dukkan ahalin sun mimmiƙe da niyyar tafiya. Wasu za su yi gida, wasu kuma za su wuce jana'izar Sani kenan. Khalid ya iso wajen shi da wani abokin shi Kamal. Ganin manyan shi na wajen aikin tsaye a ta gefen emergency ya sa shi fasa wucewa ciki ya nufi wajen su. Cike da girmamawa ya mimmiƙa musu hannu. Duk cikin su ba wanda ya shaida fuskar Khalid sai Uncle Abbas. Khalid ya ce, "Halan kun kawo wani nesa?" Uncle Abbas ya ce, "Mai gida da iyalan shi ne suka samu accident." Cike da jimami ya yi, "Allah ya kyauta." Suna nan tsaye ya hango Sakina da ke nufo inda suke. Tana zuwa ta ce, "Sannun ku, ba a bari a shiga wajen su fa." Da mamaki Khalid ya ce, "It seems kamar Yallaɓai Abbas na da alaƙa da su Mumtaz ko?" Murmushi Sakina ta yi kafin ta ce, "Halan bata gaya maka ƙanin ubanta ba ne, uwa ɗaya uba ɗaya." Rungume hannun shi yayi a ƙirjin shi, idon shi akan ta ya ce, "Waye mahaifinta a cikin su?" Jin kamar ana kallon ta yasa ta juya, ido huɗu suka hada da Amal da ke musu kallon ƙurilla. Taɓe baki ta yi tukun ta juyo ta ce, "Abubakar Sule Ƙaraye shine mahaifinta." Shiru Khalid yayi yana tuna haɗuwarsu a Makka da kuma sanda yake gabatar mata da kanshi da kuma kallon da ta mishi lokacin da ya ce ASK Textile Company yake aiki. Murmushi mai ƙayatarwa ya saki kafin a ran shi ya ce, "Shine ta ƙi sanar da ni." Ya ɗora da Allah ya tashi kafaɗunsu gaba ɗaya. Da Amin Sakina da Kamal suka amsa. Sun ɗan jima don suna a nan kowa da kowa ya tafi, ya rage daga Sakina sai Mama Asiya ne kawai zaune a wajen. Su ma ba su ƙara daɗewa ba suka yi musu sallama da niyyar za su dawo zuwa anjima. Ya faru. Leda ɗaya kawai aka ɗiba bayan gwaje-gwajen da ya dace a yi ma wanda zai ba da jini. Cike da kulawa nas ɗin ta ce, "Za ka iya kwanciya ka huta sa." "Thanks," kawai ya ce. Rufe idon shi yayi amma ya ma rasa wani kalar tunani zai yi a wannan marar. Gado uku ne a ɗakin, a kowane ɓangaren gadon akwai labule da ya sakaya gadon. Gadon farko Abba ƙarami ne a kai, na tsakiya Mumtaz, na can lungu kuma Mama. Dukkansu bacci suke, a fuskokinsu za ka ga tabbacin baccin ba na daɗi ba ne. Abba ƙarami an naɗe hannun shi na dama da bandeji, sannan ga drip ana saka mishi. While Mama drip kawai aka saka mata, sai Mumtaz da ake wa ƙarin jini saboda jinin da ta zubar. Za mu iya cewa ta fi kowa jigata tunda ta side ɗinta komi ya faru. Ga tsananin firgici da dukkansu suka shiga. In muka yi duba ga Sani, Da ya riga mu gidan gaskiya. Shi ba ko ƙwarzane a jikin shi, zuciyar shi ce ta buga farat ɗaya ya zama sanadi da kuma lokaci. Bayan nurse ɗin ta gama sakawa Mumtaz jini ta fice haɗe da sakayo musu ƙofar. Ya Faruk sai da ya huta na kusan minti 30 kafin ya taso ya fito. Sanda ya dawo bakin emergency ya iske ba kowa da ya sani. Ciki ya shige, cikin sa'a sai ga nurse ɗin da ta kai shi aka ɗibi jinin shi. Da azama ya ce, "Excuse me." Waigowa ta fuskarta da fara'a ta ce, "La anya ka huta ɗin kuwa?" Shi ma fuskar shi ba yabo ba fallasa ya ce, "Zan iya ganin su kuwa?" Da sauri ta ce, "Why not? Duk da dai an sauya musu ɗaki kuma bacci suke, amma za ka iya shiga." Gyaɗa kai yayi tukun ya ce, "Room number." Kai tsaye ta ce, "Mu je na kai kasa." Ta ƙarashe magana tana wani farfar da idanu. A cikin zuciyar shi ya ce, "Sakariya." Tana gaba yana biye da ita a baya har suka kai bakin ƙofar tukunna ta tsaya ta ce, "Shine ɗakinsa. Na gode," ya sake cewa. Ganin ba shi da niyyar ƙyasa ta yasa ta juyawa gwiwa a sace ta yi gaba. Ya Faruk ya jima a bakin ƙofar tsaye ya kasa samun ƙwarin gwiwar buɗewa ya shiga. Tsananin tausayin ahalin ya gama mishi rugu-rugu a zuciya. Fargabar shi ɗaya shine bai san a wani yanayi zai shiga ya iske su ba. Yana nan a tsaye hannu ɗaya a jikin handle ɗin ƙofar, hannu ɗaya kuma a aljihun rigar shaddar jikin shi. Ƙasa ƙasa ya fara jin kakarin Abba ƙarami na tashi, har yayi kamar ya juya ya kira likita ya fasa. Da sauri ya murɗe ƙofar ya shiga a kiɗime. Ga mamaki ya Faruk mutum ne tsaye da rigar likitoci a jikin shi. Gaba ɗaya ya aza nauyin shi akan filon da ya ɗora a kan fuskar Abba ƙarami. Ga karaya a hannu ɗaya, ga rashin ƙarfi gaba ɗaya. Duk da haka Abba ƙarami na neman ƙwatar rayuwar shi a hannun wannan mutumin. Lukutar masifar da ya Faruk ya yi tozali da ita ba ƙaramin gigita shi ta yi ba. A firgice hankali a tashe ya Faruk ya yi kan wannan mutumin da gaba ɗaya fuskar shi da kuma hannayen shi duk a rufe suke. Wata muguwar shaƙa da wawura ya kai mishi. Duk da shaƙar da ya Faruk ya yi ma wannan mutumin bai sa ya ɗaga Abba ƙarami ba. Sai da ya ji azaba kamar ya Faruk zai ƙwaƙule mishi maƙogwaro tukun ya ɗaga Abba ya fara neman ceton rayuwar shi. Sosai tari ya sarƙe Abba ƙarami bayan mugun ya sake shi. Akan idon shi ya Faruk ke kokawa da mutumin yana son ya cire mask ɗin fuskar shi. Duk kwakwar shi na son ganin waye wannan mutumin haka ya haƙura saboda mugun tokarin da ya kai mishi ta gefen cikin shi. Akan idon Abba ƙarami da mama da ƙarar kokawar su ya farkar da ita, mutumin ya fece a guje. Ya Faruk na duƙe riƙe da gefen cikin shi na dama. Karkarwa kawai jikin Abba ke yi. A ruɗe cikin tsananin tashin hankali yake furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na yi musu ni Abubakar? Me yasa suke farautar rayuwata da na ahalina? Su waye waɗannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yadda Abba ƙarami ke magana zai tabbatar maka da ba a hankalin shi yake ba sam. Yadda jikin shi ke rawa haka jikin mama ke rawa, ko motsin kirki ta kasa yi. Ya Faruk da zafin bugun da mutumin ya yi mishi ya sauka ya miƙe gaba ɗaya, shi ma ruɗewa ya rasa kan waza shi. Kan mama ko kan Abba? Ya gama gigicewa da tsananin azabar da aka gana mishi. Ganin mamar ta sauko da ƙyar tayo kansu ya sa shi ma ya Faruk ɗin ya nufi Abba da ke neman cizge ruwan da aka sa mishi. Da sauri ya Faruk ya dafe Abba ƙarami. Kasa cewa komi yayi. Abba ƙarami kamar ƙaramin yaro haka ya ƙwaƙume ya Faruk da shi ma ƙiris yake jira ya fasa kuka. Duk da jarumtar Abba sai gashi yana kuka kashirɓan a jikin ɗan uwansa. Mama ma rashin madafar dafa ya sa ta matso. Zama ta yi kusa da Abba ta kutsa kanta kusa da inda Abba ƙarami ya saka nashi a jikin ya Faruk, ita ma ta fashe da kuka. Haka ya Faruk ya rungume su kamar shi ke sama da su. Su ke kukan amma ya fi su jin raɗaɗin abun a cikin zuciyar shi. Ganin kukan nasu ya wuce kima ya sa da ɗan ƙarfi yadda za su ji ya hau maimaita kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahlan. Haka yayi ta jero musu waɗannan addu'o'i ya kai ya dawo har mama ta fara yi ita ma. Can Abba ya ɗauka shi ma. Cikin hukuncin ubangijin bayi jikinsu ya daina rawa, zuciyoyinsu suka yi sanyi, hankulansu suka fara kwanciya. Abba ƙarami ya fara sakin Faruk ya koma ya kwanta, sannan mama ita ma ta kifa kanta a jikin bango. Ya Faruk na ganin haka ya juya ya saka key a ƙofar, sannan ya buɗe toilet ya shige ya kullo kanshi a ciki. Yana shiga shi ma ya haɗe kanshi da bango ya fashe da kuka mai taɓa zuciya mai sauraro. Duk suna jin shi banda Mumtaz da har yanzu bata san inda kanta yake ba. Jin kukan ya Faruk ba ƙaramin sake taɓa su yayi ba, amma ƙarfin kiran da suke ma Ubangiji ya ba su hope da juriya. Ya Faruk sai da ya kusan minti 30 a cikin toilet kafin ya fito. Bai yarda ya haɗa ido da su Abba ba, ya yi hanyar fita daga ɗakin. Da sauri mama ta ce, "Ina za ka bar mu Faruk?" Bai waigo ba ya ce, "Yanzu zan dawo mama." Key ɗin ƙofar ya zare ya fita tukun ya rufo su ta waje. Sai da ya ƙarewa wajen da yake tsit kallo tukun ya nufi ofis ɗin likita. Shi ma ya ɓata lokaci sosai a wajen kafin ya fito. Ta can baya ya zagaya, wayar shi ya ciro ya yi ‘yan danne-dannen shi tukun ya kara a kunne. Shi ma ya ɓata time yana waya kafin ya juyo ya dawo ɗakin.
Shigar shi kenan Mumtaz ta farka a firgice tana sambatun kiran sunan Abba da Mama. Mama ce a kanta duk da irin jirin da ke ɗibarta. Abba kam ya kasa koda motsi daga inda yake. Da sauri ya sake kulle ɗakin ya nufe su, ganin Mumtaz na neman durowa daga kan gadon cikin gushewar hankali har tana neman hankaɗe Mama da ba ƙarfi sam a jikinta. Da azama ya tallafe ta, ya ɗaga ta cak ya mayar da ta kan gadon tukun ya ce, "Mama, lallaɓa ki koma ki kwanta, bari na tare ta." Ba yadda ta iya, hakan ta daddafa ta koma nata gadon ta kwanta. Sosai Mumtaz ke fusge-fusge tana sambatu. Ganin tana neman fin ƙarfin shi ne yasa ya rungume ta a ƙirjin shi ya hau tofa mata Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi.
To, ‘'yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da ku a gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar.
A yau take babbar rana.
Abba!
Na'am.
Albishirinka.
Goro.
Ɗari ko ja.
A fari mana ya ni.
An buɗe mana ta to mu dai can za ka kai mu.
Lallai canza na kai ki.
Wallahi Abba, ni ma can za ka kai ni.
Au, har da kai kai ma?
Jiya ma daɗin sa Affan can ya tarkata su ya kai su, mu ma ka kai mu Abba.
Iye.
Yo Abban Yani, shine sabon store ɗin da nake kwatanta maka da aka buɗe a kan titin zuwa Katsina, daura da Waziri Gidado Hospital. Za ka kai mu mu yi siyayya gobe. Dan dankare yake da kayan alatu iri-iri na kece raini. Suna da kayan kwalliyar mata, kayan amfanin gida da kuma kayan abinci da kuma kayan sawa na yara da manya. Daɗin daɗawa suna da sauƙin farashi.
Banda abinki uwar gida, Sahad Store zaki ce mun kai tsaye, ba wanda bai san su ba ai. A nan nake muku sayayyar kayan gida idan ya ƙare. Suna da branch a Katsina, Kaduna, Abuja, Lagos. Sahad Store namu daban yake.
Kin game ko ina duka jiki kin mamaye, ke kika ban ƙauna.
Ku zo ga sabuwar duniya, wato aljannar Maƙil yake da kayan zamani iri daban-daban.
mai rabo.
A wannan katafaren waje na alfarma, wato Sahad Store. Mun yi muku tanadi maza da mata domin biyan buƙatar ku cikin sauƙi. Maza ku garzayo wannan waje domin siyayya ta alfarma.
A lallai ƙawata, yadda kika gaya min wajen nan haka yake exactly, sai ma ƙarin abubuwa da na gani.
Wallahi ƙawata, in gaya miki, tun da nake ban taɓa ganin store wanda yake da kayan alatu kamar Sahad Store ba.
Kin ga, bari ki ji, kayan cosmetics, atamfofi, takalma, kayan furnitures, lesussuka, dogayen riguna, yaduddukan hijabai da kuma electronics. Wallahi ƙawata, abin da sai wanda ya gani.
Mun zama gagara misali, mu ne na ɗaya a faɗin Najeriya. Sahad Store muna maraba da kowa da kowa, ga mu da filin fakin a wadace, ma'aikatanmu masu kula da customers ne.
Bayan haka muna da branches a Kano, Katsina, Kaduna, Bauchi, Gombe, Abuja, Lagos da kuma Maiduguri. Sahad Store muna nan a kan titin zuwa Katsina, daura da Waziri Gidado Hospital.
A jihar Kano. Sahad Store masu zamani.